Ce fuskar gidan. Ga shi nan, nan shago ne, ga maƙotansa, kuma yana kan babban layi. Ga maƙotansa. Bara mu shiga gidan. Gida ne babba bayan wannan shagon na waje.
Kai, a cikin tam sau nawa kake zuwa?
Nan ga soro, soron ma kuma babba. Daga soron can abinda za mu hango rijiya ce. Nan ga wata 'yar bishiyar gwanda. Nan gurin ɗora tanki ne. Wannan shi ne tsakar gidan. Nan ga public toilet, shi ma ga shi babba. Nan kuma shi ne tsakar gidan. Ga tanki.
Mutanen nan sun
Wannan shi ne ɗakin farko da toilet a cikinsa.
gurin nan da muka faɗa musu
Gashi nan da yake kwashe kayan ciki ake yi. Gashi nan ana kwashe kaya. Ga toilet ɗin nasa. Daga wannan ɗakin mai toilet in muka fita
In dai biyu da falo ne kawai, matar ta ce a yi magana.
Nan ga wani ɗan ƙaramin ga ɗan ƙaramin ɗaki na yara.
In dai biyu da falo ne, saboda tana son ofis guda biyu ne dama, sai kuma Reception inda za a rage.
Ga ɗakin yara shi ne. Daga ɗakin yaran nan kuma in muka juya can kicin, nan ƙofa ɗaki ne ciki da falo. Mun fara ganin kicin ɗin. Ga kicin ɗin sai an mai gyara. Nan ga ciki da falo. Wannan shi ne falon, ga kuma ɗaki. Ga ɗakin kuma babba ne. To daga wannan ciki da falon, nan ma mai kallon mu ciki da falo ne, girmansa ɗaya da wannan. To da yake makulli ne da kaya a ciki, shi yasa shi ba mu samu shigarsa ba. Amma dai ga shi nan. To nan kuma ga wani ɗaki guda ɗaya, shi ma babba. Ya kama ɗaki da falo, ɗaki da falo, ɗaki ɗaya da ɗakin yara biyu, da ɗaki da toilet, da kuma waje idan ka fita ga shago. Kaga za mu iya cewa ɗaki ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, falo biyu. To shi ne yadda gidan yake kamar yadda muke iya gani.